Gada ba. Mai taimakon fa al'umma kullum.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-hada. Yau dai ga shi ga mu a gurin 'yan babura da ke Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano, inda za mu tattauna da shugaban kasuwar 'yan babura na Ƙofar Ruwa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Salisu Ibrahim.
Ta ya ka samu kai a wannan matsayi?
To, yadda na samu kai a wannan wuri, ya ɗauko usuli na neman abinci tsawon lokaci da dama, wanda tun kasuwa ba ta zama haka ba, tana can da can, tsallake-tsallake da sauransu. Misali, a ɗan tagajeren takadiri, misali kamar daga 1991, 1986 kai, amin, sorry, daga 1986 zuwa yanzu, na tsinci kaina a wannan kasuwa mai jarin naira 80 a kwankwasonsa. Kuma da haka na sami ubangida nake zaune tare da shi, muke juyawa har Allah ya sa na kai ga jarin in sai mashin in siyar, ko kuma a kwankwance shi aka sai da shi aka daidai daidai, har ta kai kuma ga zan iya siyan guda ɗaya in siyar, da dai haka da haka aka fara wannan al'amari.
Wane irin nau'in babura kuke kawowa?
To, nau'in baburan mu gabaki ɗaya, mu Dala Motorcycle, kowane iri ma muna shi ɗinsa. Wanda ya fi rinjaye a tare da mu shine Vespa, amma kowane kala in kin duba can gaba za ki ga akwai kalolin su da muke ajiye su. Duk irin nau'in baburan nan muna tare da shi kuma muna sayar da shi. Daga Anambra State su kuma suka siyo, sai mu siya a hannunsu, mu kuma mu siyar zuwa ga ɗaiɗaikun mutane.
Wane irin ci gaba ka samu a kan kanka a wannan kasuwanci?
To, alhamdulillah, kamar da na gaya miki a can baya, na fara wannan harka ne da naira 80 a jihuna. Ta kai na yi iyali, na yi ɗan gidan kaina, na yi rumfar kaina da ɗaya rufin asiri na gwargwadon iko da nake a kai. Babu abin da zan ci a taƙaice sai godiyar Allah, dan na samu rufin asiri sosai. A lokacin da ya shiga wannan sana'a na da ɗa ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya kai aminwa, amma yanzu ta kai na da munzalin 'ya'ya a rayayyu, ina da guda 18, kuma ta hanyar wannan sana'a ake ci da su, ta hanyar wannan sana'a ake ci da su.
A matsayinka na shugaba, wane irin ci gaba kake ba wa matasa?
Na.
Wane irin ci gaba wannan za ka faɗa akan wannan sana'a da kake ba wa matasa da mata?
To, alhamdulillahi, matasa dai kan a wannan mu, alhamdulillahi, duk yaron ya ga yana taka a nan wurin daga wancan shekarun, wani ma jikan kasuwa ne gaskiya. Matasan nan wasu duk ba abin da suke gasar su ma dai sun zama su jarin kansu. Mun ba su gudunmawa sosai, mun koya musu sana'o'in hannu. A cikinsu akwai wanda muka koya harkar fanabita, walden, fenti, saye da siyarwa na irin wa'annan, kafintar, babu abin da babu da shi. Kamar da muke da Motorcycle Handwork and Engineer Association, babu abin da babu da shi na nau'in sana'o'in hannu wanda muka ɗauki matasa a kansu. Kuma in kun zagaya can ciki za ku gansu.
Baburan da kuke sayarwa sababbi ne ko saka?
Muna sai da ainihin tukumbo kenan da ake cewa tourist, su muka fi siyarwa haka, su ne mafi akasar abin da muka fi siyarwa, saboda yanayin sabi mun sai da su a baya, amma yanzu babu su. Amma har sabon mun siyar. A yanzu dai ba sabon, sai dai sakan na sabo, su kuma ainihin wancan tourist very use kenan, wanda aka gama su ƙasashen waje aka da ake kira tiles, su ne suka fi ja. Sai kuma sakan hand na wanda yake so ya siyar ya siyar.
Wane irin matsaloli ne ke tattare da wannan kasuwanci?
To, matsaloli, duka abin da aka ce akwai nasara, akwai yana tare da matsaloli. Babu da wata matsaloli da suke koya mu a cikin wannan kasuwa, iyakaci hukuma ta shigo, akalla ta samar da mu wutar lantarki ko ta hanyar irin solar nan ta zamani don mu samu ingantaccen tsaro, hanyar ruwa da makamantansu. Wannan ita ce babban matsalar ta fi damu mu akai. Sannan kuma a kula da mu wajen irin matasan da muka rena, a tallafa musu.
Tsadar mai da tashin dala ya shafi kasuwanci?
A duk da tashin dala ya shafi kasuwancin mu, An fita waje. Dalili da mukan dan sai da abun nan, mukan sai da abun nan a gurguje, amma yanzu tsada ma akwai da dama wanda ma sun ajiye ba abin, saboda haka dole mu samu dan ja bayan cinikayya da sauransu.
Duba da haka, ya yanayin hada-hadar take a yanzu?
Yana hada-hada, alhamdulillah, ana yin ta gwargwado. Kin san kamun abu ne wanda sai ka waraka, ba abu ne wanda na tilas ba, abu ne na jin daɗin rayuwa. Akan yi haƙuri dai da yadda abin yake, amma dai ba kamar yadda aka saba da ba, saboda shi abu ne yanzu sai ka shirya kana ɗan abu da wani abu ne da taƙaice shi abu ne na nishaɗi ne.
Ana yawan satan mashin, ta ya kuke magance matsalolin?
To, alhamdulillah, muna da matakai da dama. Mun tsara mu a nan, in ka zo za ka siyar, dole ne farko bayan ciniki idan muka yi da kai, ka zo mana da takardun nan. Sannan in mun ka zo da takardun nan, mu rubuta takardar yarjejeniya tsakanin mu da kai a gaban shaidu, wani da wani, bayan mun ga ingancin takardun, sannan mu biya wannan kuɗin takardu. Haka za kuma idan ba a samu wannan ba, muka samu akasin haka, to muna da hukuma wacce ke ba mu haɗin kai kusa da mu. Mun ga abin akwai alamar rashin gaskiya al'amarin, to muka yi ƙoƙari mu hanzarta mu sanar da jami'an tsaro a halin da ake ciki, kuma alhamdulillah sukan karɓi kokenmu, sukan maganta, muna tafiya da su cikin haɗin kai.
Wannan kasuwa ta ɗau tsawon wane lokaci a wannan wurin?
A wannan wurin, wannan kasuwa aƙalla dai ƙirƙirar ta, ki ɗauke ta tun daga misali 1982 haka zuwa yanzu. Kuma ta faru ne ta hanyar kawo masu sai da harkar katako, wasu wanda aka zauna a cikin unguwar Gwammaja, da haka da haka dai har ta zama can da can. Kuma ɓangaren ta wani ɓangaren an taso wanda suke kasuwanci ne a bayan Triumph, wasar Karodi kenan. Da haka dai can da can, sai kuma wanda aka taso daga Triumph tashar Kuka kenan, aka san da haka kasuwa ta zama ta haɓaka. Ina ga mu kuwa za mu sai matacce ma mu gyara, mu ga me ya dame shi, mu gyaggyara shi mu siyar. Wannan daga cikin bambanci. Su kuwa wancan abu wanda za su zo su siya ne a gyararre su sara su siyar da sauransu. To mun da ɗan bambanci yake na kai. Mu mukan siya matacce mu gyara, mukan siya kuma gyararre mu siyar a kai.
Wane kira kuke da shi ga matasa?
To, ga matasa, kiran da nake da shi gaskiya, babban abin da yake gaban mu ko kuma ke roƙon matasa a kai su kula, kiyayewa, misali harkar nan ta rashin sana'a. Rena sana'a ba shi ne abin da matashi zai duba ba. Ina kiran su ga duk ƙanƙantar sana'a a tashi a yi ta. Kamar da nake musu misali da kaina, na fara sana'a da ₦80 a jihuna, kuma gashi yanzu na kai na da wani iyali a ƙarƙashina. Kuma yaran na aƙalla na tabbatar da mun koyar da yara aƙalla sun fi 500 ana. Aƙalla sun fi 500. Ko yanzu a zaga a same su, ko yanzu suna ayyukansu. Babu irin nau'in ayyukan da ba sa yi a kai. Saboda haka inda da renuwar sana'a ba za mu kai ga haka ba. Kar mutum ya ce shi ya shigo lalle ne sai ya yi kuɗi yanzu da sauransu, wannan yakan cutar da akai. Saboda haka a guji zaman gida, a dawo kasuwa, a haƙura da kuma ko yaya sana'a take yi. Wannan shi ne kira da su a taƙaice.
A ƙarshe, menene burinka da kake so ka bari a wannan kasuwa?
Babban abin da yake so buri na a nan kasuwar, kin gani da na zama wani abin da yake so kawai ga matasa masu jini a jika, sun san abin da suke yi, kuma sun riƙi sana'a, sun inganta ta fiye da yadda ta da ita. Wannan shine babban buri na, in ga abu a bar baya da ƙura ba kenan.
Fatan alkhairi ga al'ummar jiha da 'yan kasuwa.
To, ina fatan alheri ga al'ummar jiha ta, musamman ƙaramar hukumar Dala. Abin da nake kira ga mawadatanta, su dinga su ma sa idonsu kan irin waɗannan matasan da muke rena. Fi sabilillahi, idan da suna sa hannu ko ta hanyar jari ko ta hanyar siyar musu kayan ayyuka, to da ba iya nan muka tsaya ba. Muna da mai fasaha ga su. Yanzu can kika duba takalmi ne yake yi, fasaha sa ce, ya daina siyan na waje. Ga sun da dama construction nan kika duba, ga sauran baburan sun kare, construction muke haɗa kaya mu siyo injin wani mu taya kuma ya zama wani babur ɗin daban da sauransu. Idan mawadatanmu suna taimaka mana, ba za mu tsaya haka ba. Saboda haka gaba ɗaya kiran da nake ga al'ummar ƙaramar hukumar Dala ko kuma jihar Kano gabaki ɗaya, duk inda matasa suke irin wayannan sana'o'in, to ya kamata Allah a dinga sa ido ta hanyar tallafa musu. Sannan kuma mu dage da addu'a zuwa ga ƙananan yaran mu ko kuma matasan mu, Allah ya ɗora mu akan ingantacciyar tafiya. Assalamu alaikum. Wannan shine kira na gare su.
Wani fatan alkhairi kake da shi ga wani albishir kake da shi ga masu son mashin?
Albishin da yake so yi masu son mashin, gaskiya shi mashin abu ne kaga sai samun ka biya buƙata. Kar ya zama cewa kana da halin da zaka siya kuma ka kulla kuɗin ka ta wahala da kanka. Ina kira ga dukkanin mutumin da ya gana da hali ya shigo kasuwa, ko da ba a nan bai sai abin hawa don ya sauƙaƙa a rayuwarsa kai.
Ko ta fannin farashi da irin kalolin mashina, wani albishir za ka yi wa wanda yake kallon shirin game da wannan?
Duk wanda yake kallon shirin nan, gaskiya idan ya zo karamar hukumar da ya zo kasuwar Ƙofar Ruwa ya tambayi Dala Motorcycle, in Allah yadda zai samu kowane irin nau'in mashin cikin sauƙi fiye da yadda ya samu a sauran ɓangarori da dama a kai. Dalili mu kamar da nake gaya maka, kafin mu siyan ma sai mun tace, mun san me muka siyan maka akai, mun san abun ne matsalolinsa, muka duba, muka siyo kayayyakin, muka gyara, za mu siya maka. Ba ma so mu sayar da abin da za a ji kuma. Saboda haka muna kira ga dukkanin wanda yake da sha'awar abin hawa wanda ya shafi mashin, ko irin launi ne, in Allah ya da zai sai na gara kasuwar Ƙofar Ruwa ƙarƙashin Dala Motorcycle. Muna kira gare shi da ya zo, kuma Allah da zai ga bambancin sauƙin.